أعوذ الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, wani saƙo ne ‘yan tatsini ‘yan ƙalaƙatu suka isar zuwa ga mabiyansu, za in taya su isarwa. Ma wallahi mutanen nan ‘yan renin hankali ne. Allah wa'inda mutane wallahi ‘yan renin hankali ne wallahi. Shi yasa fa ni ban taɓa ganin mutum da ƙiƙi ba irin ɗan ƙalaƙatu. Kai da kace manzo Allah bai yi bayani ba, sahabbai ba su yi bayani ba, tabi'ai ba su yi bayani ba, ba wanda ya bayanin Qur'ani, wai yanzu kake tallata wai su istinbadi. To mu kuma an gaya ma mu sokaye ne, wani ƙato zai istinbadi ya ce wai mu karɓa. Allah kuna ma raina kanku hankali. Ya ku ji abin da wannan yake cewa. Wai su je su ilimi, wai su istinbadin sallah, su istinbadin aikin hajji, su istinbadin kaza. A to mu wani ƙato zai je istinbadi ne nan yazo yana gaya mana yayi istinbadi, shi da yace manzon Allah bai yi bayani ba. Duk sahabbai ba su istinbadi ba, tabi'ai duk ba su istinbadi ba. Ai yanda kuka ce alqur'ani aka kawo aka ja aka fassara, to kawai ja za ku yi ku fassara. Ma ga wanda zai zo ya ce wai zai istinbadi. Ai kun riga kun kulle hanyar. Eh, kafirai ne suka kawo muku hanyar. A maimakon ku yi tunani kafin ku karɓe ta, sai kuka karɓa. Da ya kawai ku sakarkaru ne. Kuka karɓi hanyar daga wajen kafirai. Sai kuma yanzu da kuka shiga kuka tsamo tsamo a cikin hanyar, kuka rasa mafita, shine wai yanzu kuke tallatawa wai ku je ku ta istinbadi na sallah, na azumi. To ma ga wani soko da zai zo ya istinbadi ya kama ne ya ce wai mu karɓa. Ai ba za mu yarda da zancen wani, kawai ayar zaka ja ka fassara. Tsaya nan ku ji bayanin. Tsaya ku ji bayanin. Wallahi wayannan mutanen sakarkaru ne, wallahi. Wallahi wai kaji wannan ne yake sassanarwa, tsaya ku ji.
Amfani da wannan dama isa da wani sako mai muhimmanci zuwa ga manya-manyan malamanmu, musamman masu da'awa akan littafin Allah zalla a faɗin duniya. Bisa da dogon nazari da kuma tunani da dogon hangen da mataimakin Ashek Malam Usman Dangon Kaduna ya yi, shine Alhassan Lami da Kaduna, ya ce a mika saƙon nan kuma zuwa ga mabiya littafin Allah zalla da masu da'awa ta midiya da masu da'awa na wa'azin ƙasa da masu da'awa na yau da kullum a duk inda suke faɗin duniya. Da haka idan kai mabiyan Alkur'ani ne, mun san ka share da wannan bidiyon, da kai kuma masu son zama lafiya, da kai kuma masu ƙaunar mabiya littafin Allah da masu malaman masu da'awan Alkur'ani. Ya kamata kuma dan Allah ka za ka saurari wannan sabon gaba ɗaya, domin kuma ka isar da shi sabo, ko da malamin ka kasance yana da waya, ko da bai da waya, ko da yana midiya, ko da baya midiya, in dai har yana wa'azi, ya kamata in dai har yana wa'azi da murya masu da'awan Alkur'ani zalla, ma'ana littafin Allah kaɗai shi ma ke ta'azi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da cewa fa zakir bil Qur'an, kuma ya amsa da haka yake wa'azi, dan Allah ya sa mashi da wannan saƙon na Sheikh Al-Asad Lami da Kaduna. Bismillah wa
Muke kiran maluma na Alƙur'ani.
To yanzu dan girman Allah, ku da kuka ce manzon Allah bai isar da wani saƙo ba, kawai shikenan wani ya zauna ya ce wai zai isar da saƙo zuwa ga wa'yansu. Ku fa kuka ce manzon Allah bai isar da wani saƙo ba, wannan saƙon ma sai kun gaya mana inda Allah ya ce ku isar da shi zuwa ga al'umma. Ina Allah ya sa ku ku isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma? Kaga wayannan mutanen, ni wallahi na faɗi fa, ni ban taɓa ganin daƙiƙi ba irin ɗan ƙalaƙatu, wala ban taɓa ganin daƙiƙi ba irin sa. Wannan saƙon yanzu ku a matsayin ku nawa za ku isar da shi zuwa ga al'umma? Ina Allah ya ce ku isar da wannan saƙon? Tsaya ku ji kuma. Tsaya ku ji saƙon.
Kowa ya shirya.
Tsaya ku ji saƙon.
Muke kiran maluma na Alƙur'ani. Kowa ya shirya. Ni dama tinin na kwana da sani.
Inda ya kai na yawo, sanda na yawo, wata rana za a haɗe. Saboda haka kowane malami daga cikin malaman Qur'ani kowa ya shirya. Wanda bai yi sani bai je nemi sani. Wannan rana za ta zo. Yanzu ba gashi maluman Katsina sun kai masu suka ba, ko ba ku gani ba? Ana ta yawo da abu, ko ba haka bane? To wata ran za a zo a yi na ƙasa. Kowa ya shirya ya nemi makari. Yawwa, kar wa'azin mu ya tsaya a midiya kawai. A je ilimi. Idan wa'azi na kan midiya ne kawai, to wata ran ku za a ji kunya. Ina tabbatar muku maluman mu, kowa ya je ya kintsa, a je a yi nazari, a je a ƙara karatu. Don karatun midiya in ka hau ba abun da za ka iya faɗa. A'a, ina jin karatun wane, ina jin karatun wane, daga nan ka zama malami, to wallahi tallahi ba za ka kare kanka ba wata rana. A je a nemi ilimuka nan kaf gaba ɗaya, a binciko su, a istinbadin su a cikin Alƙur'ani. Sallah, azumi, zakka, aikin haji, maganar aure. To wayannan abubuwa wajibi ne a kanmu mu zo mu kokkofe su, mu istinbadin su a cikin Alƙur'ani, mu ajiye ko ta kwana.
To yanzu dan girman zatin Allah, wanda ma ɗan Tatsina ya raina wa kansa hankali dan Allah. Wato kawai kai kana wani ƙato ka je kai istinbadi ka zo ka ce ai daga cikin Qur'ani ai ka fito da su. Ka ce manzon Allah bai fito da komai ba. Ka ce sahabbai ba su fito da komai ba. Eh. Ka ce tabi'ai ba su fito da komai ba. Ka ce ba wanda ya fito da komai. Kawai alƙur'anin suka ja suka fassara, ba su shiga sun zaƙulo wani abu ba. Shi yasa nace ma wallahi ban taɓa ganin da kiki ba irin ɗan Tatsini wallahi. Wai kaji yanzu yana gayawa mabiyansa wai su je su istinbati. Kai. A su je su istinbati. Eh, su je su istinbati. Sun kuma sun riga sun gama kora komai fa. To mu ma ga wani ƙato da zai zo ya zauna mi masa tambaya ya ce ai istinbati yayi. Kai. Allah wai da mutanen ko ni ban taɓa ganin gidadawa ba da ƙiƙai irin ƴan Tatsina wallahi. To mu wani ƙato ya je ya ciro wani abu mu zo mu yi masa tambaya ya ce wai istinbati yayi, wai daga cikin Alƙur'ani wai ya fito da shi. Ai kawai aya zaka ja tsuranta zahirinta kawai ka ce Allah ya ce kaza. In ka ce ka fahimto wani abu kaza ko ka ciro wani abu cikin wannan aya, ƙarya kake yi, baka ciro ba. Kuma ba wani istinbadin wani ƙato da zamu karɓa. Shi yasa wato nace kafirai ne suka zo muku da hanyar ta ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu. Da yake ku kuma shedan yana da rabo a tattare da ku, kuka karɓi hanyar kafircin. Sai da kuka yi tsindim kuka yi nisa a ciki, yanzu kuke nemo wa kanku mafita. Shine yanzu kuke cewa wai kowa ya je yayi istinbatin yanda ake sallah, yayi istinbatin yanda ake hajji, yayi istinbatin aure. Ai ba wani istinbati na wani ƙato da zamu karɓa. Kawai Alƙur'ani zaka ja ka fassara. Eh, kawai Alƙur'ani zaka ja ka fassara. Dawa yace ku bi hanyar arna, dawa yace ku bi arnar, hanyar mushrikai, hanyar kafirai waɗanda suka zo muku da hanyar. Shine yanzu kun ga wato an fara saita ku, wai kaji aje ayi istinbati. Allah nace ko ni ban taɓa ganin da kiki ba irin ɗan ƙalaƙatu. To mu yanzu sai mu zauna muna sauraron istinbadin ka ko? Ai kai baka da wata magana ai. Kawai ja aya ka fassara, ka ce wai ka shiga ta nan ka fahimto kaza, ai baka da wata fahimta. Tunda har ka ce manzo Allah ba shi da ita, kai ma baka da ita. Ba wani bayani da zaka yi ka ce daga cikin ayar wai ka zaƙulo shi, wai tafsiri ne na ayar. Shi yasa na ce ma ni ban taɓa ganin da kiki ba wallahi irin ɗan ƙalaƙatu. Dan ka san ma'anar istinbati? Ma'anar fa istinbati fa shine Allah ya ambaci abu mujmalan a dunkule, kai kuma ka shiga da waɗansu ilimai ka zo ka ambata mana shi mufassalan. Sunna kenan fa.
Suka ce manzo Allah bai ba, suka ce sahabbai ba su ba, suka ce tabi'ai ba su ba, kawai zuwa suka yi suka ja alƙur'anin suka fassara. Wai kuma sai yanzu da arna suka kawo musu hanya suka bi, sai da suka yi nisa a ciki, wai yake sanar da ƴan uwansa ƴan tatsina ƴan ƙalaƙato wai su je su yi istinbatin yanda ake sallah. To mu yanzu sai mu tsaya muna sauraron istinbatin wani ƙato. Kai ka isa kai mana istinbati mu saurare ka? Ai kawai in aka zo tambaya ne ina Allah ya ce kaza, sai ka kawo wajen. Duk wani bayani da za ka yi da wani istinbati da za ka yi, ba za mu saurari maganar ƙato ba. Shi yasa ma waɗanda suka sa muku ƴan ƙala ƙato wallahi sun yi basira. Eh, wafaqa lismul musamma ne, wallahi ya dace. Ƙala ƙato, wato baka yadda da annabi ya ce ba, kai yanzu kana wani ƙato zaka zo kai mana istinbatin yanda ake sallah, zaka zo kai mana istinbatin yanda ake alwala, zaka zo kai mana istinbatin yanda ake hajji. Saboda yanda kuke sokaye haka kuke zaton al'umma su ma so wannan sokaye ne. To babu wani istinbatin wani ƙato da za mu karɓa, kawai ba wani istinbati. Ai arna sun kawo muku hanya da ba ku san yanda hanya za ta ɓulle ba sai yanzu. Ni wallahi abin ma dariya ya bani. Hayakumullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hayakumullah.
Oh, zai ga kama?
Assalamu alaikum Imam.
Hayakumullah, astaghfirukum. رأيت اتصالكم.
أنكم مشغولون.
نعم والله، والآن كنت أثناء الدرس يعني، لكن إن شاء الله فيما بعد أتصل.
أوكي، أنتظرك.
نعم، جزاكم الله خيرا.
في كلام مهم يا دكتور.
نعم إن شاء الله سأحاول. جزاكم الله خيرا. Wallahi subhanallahi abu ma akwai renin hankali wallahi. Ah wallahi abin akwai renin hankali wallahi. Wallahi akwai renin hankali. Kun ce ba wanda ya bayani, ba wanda ya istinbati. To mu yanzu ku a zaton ku yanzu dan Allah in ma an zo za a yi zaman, shi dan masussuka yana gardinsa zai zo ya ce wai ga wani istinbati da yayi, shi ya fahimto abu kaza, ya zaƙulo abu kaza cikin aya, kuma a saurara. Ya ce annabi bai zaƙulo ba, sahabbai ba su zaƙulo ba, ba wanda to shi wa ya sa shi shi ya zaƙulo. Shi yasa na ce ma ni ban taɓa ganin da kiki ba irin ɗan ƙalaƙatu wallahi. Wato sallama sai kun yi istinbatin ta. Ai ba za ku yi istinbadi ba. Wato azumin ma sai kun yi istinbatin sa. Ai ba za ku yi istinbadi ba fa. Eh, ba wani istinbadi da za mu karɓa. Wato hajjin ma sai kun yi istinbati. Istinbadi fa bayanin ku kenan fa. Fahimtar ku fa kenan. Ai tunda kuka ce annabi ba shi da fahimta a cikin Qur'ani, sahabbai ba su da fahimta a cikin Qur'ani, tabi'ai ba su da fahimta a cikin Qur'ani, to babu wani soko da zai ce ga wata fahimtarsa a cikin Alƙur'ani mu karɓa. Da kafirai da suka kawo muku hanyar waye ce ba ku san inda za ta ɓullar da ku ba kuwa karɓa, sai da kuka yi nisa. Wato kun ga ruwa zai ci ku. Wai yanzu wai suna sanarwa wai su je su istinbadi. Istinbadi waye to zai karɓi istinbadin ku? Ai yanda kuka ce ba a istinbadi to kuma ba ku isa ku yi ba. Shi yasa nace wallahi ni ban taba ganin da kiki ba irin dan kalakatu. Tsaya kuma ku ji saƙon da yake cewa.
Nan da duk aka kara kowa sai fito da makamansa. Amma idan kuka tsaya karatun midiya kadai, wallahi ba za ku iya kare kanku ba. Za ku iya kare kanku ba. Sai an zauna. Sai an zauna. Sai an zauna. Wannan ni ranar na san za ta zo. Kuma nan malam yaya masu kuka kunnin ne jakin na zuwa. A ƙwarai da gaske. Kullum bukatan su kenan yanzu su kai nan gwamnatin jihohi, gwamnatin tarayya, ai yanzu suka fara. To akwai ire-iren su a gwamnatin, kila ba su suka fi yawa, wanda za su ɗaure musu gindin lalle a haka ɗin. Wata ran na ƙasa za a tara a yi. Saboda haka ‘yan uwana almajirai masu wa'azi, mu fa zage dantse, mu zage damtse.
Idan aka kara, to a san an kara. Duk inda aka bugo mu buga, kar mu bar ƙwallon ta wuce. Duk inda aka bugo mu kare ta.
Malam, wani fasto ya ce shi addinin musulunci in dai irin da wasu suka ne.
Eh, ai na gan shi. Ai lokacin da ya kai da masussuka ya kai ziyara abin nan ofishin kan na Kano ne ai. Mai ƙwarai kuwa. Wannan ai shine mai jagoran abin nan din na arewa. Eh. Fastoci. To saboda haka ni dai ina tunatarwa ga ƴan uwana almajirai. Mu fai nazarin Qur'ani nan. Mu yi istinbadi. In ba mu tsaya muka yi nazari muka yi istinbadi ba, sai ranar da aka haɗe a filin daga ba abin da za a iya yi. Ina
To mu ma ga wani ƙato da zai zo ya karanto aya ya faɗi wani abu ya ce istinbati yayi, ni na gani. Kai. Allah, wayannan mutanen fa ko shi yasa fa nace ni ban taba ganin da kiki ba irin dan Kala Kato, wallahi ban taba ganin da kiki ba irin dan Kala Kato. Kai ka ce annabi bai istinbati ba, bai yi bayanin alqur'ani ba, dan fa istinbatin fa shine bayanin fa. Istinbatin fa shine fa bayanin fa. Ka ce annabi bai ba, ka ce sahabbai basi ba, ka ce tabi'ai basi ba, ka ce ba wanda ya istinbatin nan fa, ka ce ba wanda ya. Kuma yanzu kai ka zo ka ce wai kana sanar da al'ummarka wai su je su istinbadin yanda ake sallah. Kai cap, su istinbadin yanda za a yi alwala da yanda za a yi hajji. Istinbadi. To wani ƙato ya zo yi mana bayani ya ce istinbadi ya cikin alkur'ani. Ai tunda arna suka kawo muku hanya kuka bita, ba ku yi tunanin cewa tana da illa ba sai da kuka je kuka ga zurfin ruwan. To ba wani istinbadin wani ƙato da za mu karɓa. Ai kawai ba istinbadi. Allah na ce ni Allah ni wa'annan mutanen wallahi suna bani mamaki, wai kaji su yi istinbadin sallah cikin Qur'ani. A amma sai an yi istinbadi? Ai kawai ja za ku yi ku fassara. Ba za mu yarda da bayanin kowa ba tunda ba ku yarda da na Annabi Muhammadu ba. Eh, wannan sanarwar ma wa ma yasa ka kai cikin Alƙur'ani? Wa ya sa ka kai cikin wannan sanarwar da kake? Waye ya sa ka cikin Qur'ani ya ce kai wannan sanarwar? Kaga wayannan mutanen ko Allah ya sa mu dace. Za a sa number waya, za a sa number waya. Allah ya kyauta. Wallahi shi yasa nace ni ban taɓa ganin da kike ba irin ɗan ƙalaƙatu. Kai ka ce ba wanda yi istinbadi, annabi bai ba, sahabbai ba si ba, tabi'ai ba si ba. Sannan kuma yanzu kai ka zo kana cewa wai aje a yi istinbadin yanda ake sallah, a yi istinbadin yanda ake alwala, a yi istinbadin yanda ake aikin hajji. A to mu ma ga katan da zai zo ya faɗi abu ya ce istinbadi ya cikin alkur'ani mu yadda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka dai.
Akramakumullah.
Na'am, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, ya fita mana. Ya ƙoƙari.
To wala alhamdulillah.
Sai Allah ya haɗa mu da dacewa.
Amin amin.
Wato mutanen nan wallahi tallahi maganar gaskiya ne ba ya ban tausayi ba.
Eh?
Inda mutane ba su gane ba game da shi shehin da ya dinga nuna kanshi a matsayin shi ne jagoransa a yau.
Eh.
Allah kaga kwarewa da rashin tsoro da ilimi da sanin larabci, wallahi Abdul Jabbar ya ninka wannan mutumin. Amma Abdul Jamal Abdul Jabbar ya ninka wannan mutumin. Amma da yake ba akan gaskiya yake ba, gaskiya ta rusa shi.
To amma ni abin da ni ban gane ba. Yanzu da Allah su yanzu a tunaninsu, a dabbancinsu, sai mutum ai ya zo ya ce ga yanda ake sallah ya ce istinbadi ya cikin Alkur'ani sannan a karɓa.
Malam, irin fa aka samu ƴan ƙalaƙata sun ci kare. Shi ya fito yana ce musu wai bai halatta a ci kare. Su kuma sun ce ai babu ayan da take ka a ci kare. Shi.
Shi kuma ya ce musu eh, amma babu ayin ta nuna kuma. To kaga wannan bayani ne na tsakanin halal da haram, amma a rubutu Alqur'ani babu. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da aka kira sunan shi ne bayanin Alqur'ani, ya bayanin lahira, ya bayanin duniya, ya bayani kan sallah, kan azumi, kan dukkan wani lunguna na addinin musulunci ya bayani. Sai ka ce a'a, waɗannan bayanin nukan nashi kaf ƙarya ne, kuma wai kai gashi to kai waye baka lasisin yin bayani? Su waye ba su lasisin bayani? Manzon Allah, Allah bai ba shi lasisin yin bayani ba.
Wato kaga ni abin da nake cewa, wa'annan fa ko kafirai ne suka kawo musu hanyar, ba su san za ta ɓullar da su zuwa nan ba, sai suka karɓa. To yanzu ruwa ne ke nema ya ci su.
Wato maganar gaskiya, a lokacin kaga tarihin Malam Mai Tatsine yanda muke gani a bidiyo, ba ma wajen aka yi, amma muna gani a bidiyo yanda marigayi Albani ya zauna da wani malamin Kirista, yake nuna cewa yanda suka kafa Mai Tatsine a matsayin ya zo ya raba musulmai kan musulmai. Da ita wannan aƙidar. Ya yake cewa su suka shi Mai Tatsine ai larabci kawai suka sa shi ya koya, amma shi bai iya ma karatu ba, sai dai a ja ya fasara. Daidai da wani yana nan wani mai katon kai, yana nan shi ma kirista ne mai katon kai, shi ma kaga irin wannan a jiyo larabci a dinga shiga a littafin addinin musulunci ana kawo shubuhohi. To shi ma haka fa yake ma hadisan manzon Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An sa koyo larabci, wani kirista yana na ce mishi Muhammad Muhammad, wanda dan Nijar ne, wanda ya kamata malamai masu haɗa kai su sa kama shi saboda yana son ya haddasa rigima.
A shi wannan
To ya ma Qur'ani yanda ya ga dama. Haka shi ma yanzu wannan shi inda mutum da ba karatun hadisi yayi wajen malaman hadisai ba, a inda dai yana iya sanin larabci shine yake ɗaukan hadisai yake musu yanda ya ga dama, kamar yadda wancan kirista yake ma Alqur'ani yanda ya ga dama.
To Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Nan ga wa'insu nan suna ta kira.
Allah ya datar da mu wala.
Amin, amin, amin. Wallahi wayannan mutanen akwai rainin hankali. Ga wani nan yana kira. To mu ma ga wani ƙato da zai zo a ajiye shi yayi bayani ya ce istinbadi ya cikin Alƙur'ani, mu ma gan shi. Allah, wayannan fa ƴan rainin hankali ne kamar dabbobi. Nan ka ga mutum da kaya amma kamar rago. Wai ai aje ayi istinbadin yadda ake sallah, sai ma an yi istinbadin ta. To ai mu ba za mu karɓi istinbadin wani ƙato ba. Wala ba ƙaton da zai zo yayi istinbadi ma mu saurare shi. Ƙarya kuke yi ku istinbadi, wallahi mu saurare ku. Wai ai istinbadin yanda ake alwala. Istinbadi ai yanda ayat take haka zaka batta, kakka fito da komai ciki, kakka fahimto komai. Tunda kuka ce manzo Allah bai sharhi ba, to ba wani dan iska da zai zo ya mana sharhi na aya ko na hadisi wai mu saurare shi, babu. Kaga wayannan mutanen. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka da zuwa.
Yawa mana kai Ibrahim Tanko ne daga Kamaru.
To san da zuwa dan uwa.
Yawa, ina gajiya, ya gida, sun zo gani.
Alhamdulillah.
Nace mana Alkanawi, akwai abin da yake tsoro zuciya, ina son tambaya yanzu irin ɗan Qur'aniyun nan. Mana suna yin sa ne a ɓata ne ko suna yin sa ne sun san wannan da zai kai su, mana suna yi da gangan ne sun san, ban san ma ya zan kutunta. Kaga Kirista dai suna yi ɓatattu ne, zaka iya jawo su wadda gaske suke armanci. To yanzu Qur'anin da gaske suke yin Qur'anin ne ko su da aniya suke yi don su batar da mutane su tafi lahira da
Wato ka san shi shedan, Ka san shi shedan in ya so ya batar da mutum, to zaka ga kamar dabba mutum yake komawa, saboda gaba ɗaya tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa a matsayinsa na ɗan adam zaka ga ya sauka daga kan wannan, ya koma tunanin dabbobi.
suke yi.
Yanzu dan Allah in ba dabba ba, ta yaya zaka ce ai manzon Allah bai yi bayanin Qur'anin nan ba, bai yi istinbadi ba, sahabbai ba su istinbadi ba, kawai tsura alqur'anin suka kawo? Sa'annan kai kuma yanzu ka ringa shela Ka ce wai ai istinbadin yanda ake alwala. Istinbadi fa wani bayanin ka fa zaka ƙara fa bayan ayar fa. Bayan ayar ka ja ta ka fassara.
To shine nake tambaya.
Wani bayanin ka ne fa kai da wani ilimi da ka karanta da shi za ka yi aiki ka fito da wani abu a cikin ayar, shine fa istinbadi fa.
Eh, shine nake tambaya. Shine yana ban mamaki a cikin bata suke ne ko sun san abin da suke nan, sun san kungina ne, suna sun sayar da imani sun sayi riguna. Abin da zai faru a lahira ya faru ko hakan ya ina ban mamaki ne alkalami.
Allahu a'lam. Ni na rasa ma abin da zan ce. Eh, abin nasu ne. Ka san in ka ga mutum a riga kamar mutum, kuma ka gan shi da halayyar dabbobi da tunanin dabbobi, sai ka rasa ma me zaka ce a kansa.
Eh, yanzu kamar misali saurare ni, kamar kafurai kaga da gaske suke kafurci yayi. Suna gani da gaske ko baka fahimta ba. To ni ya haɗaure min kai
Na fahimce ka sare, amma ni ban san amsar da zan baka ba, yanda dai ka gansu haka suke. To Allah ya
a tafi lahira Allah ya kiyaye.
amin amin, kawai shine addu'a. Ga wannan, za mu ɗau wannan. A ni abin yana bani mamaki fa istinbadi.
Alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Istinbadi.
A kira barka da wuri, barka da ƙoƙari.
Yawa, an wuni lafiya. To mu ma ga katan da zai istinbadi ya ce mu mu yadda. Istinbadi.
To malam, ai malam wuta suke ji yanzu, suna neman ya za su yi su kawo hujja da wani abu ne wanda za a tambaye su. Ai ka san an je tutsaye shi, talla tana cikin dalilin abin da za a ce kawo mana ita a Qur'ani.
To sai yayi istinbadi wayan da wannan ai ya faɗi.
To yanzu su kawo shi wadda sai ya haka nan ai yanzu ai tunda fita duk abin da za su yi su ɗauko wanda za su wutar da hankalin wawayu za su yi. Wallahi malam, abubuwan Allah da ya kawo mana ɗauki, amma wallahi malam abun yana daban mamaki malam. Hakali yanzu yan ɗariƙa lalacewa su ya kai su bi yan tatsina suna ba kafirai ba ne akan kawai suna kamar da ahlus sunna yake faɗa. Yanzu duk wanda zai ci mutunci Abu Hurairah, ya ci mutunci hadisai, ya juya su yana nufin wata mummunan kalami ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai wannan ko musuluncin ƙwarai yake abokin tafiya ne?
Allah ya kyauta. A su ƴan ɗariƙo fa kana ji, eh nan ka bai ƴan ɗariƙo fa su musuluncin su ɗariƙa.
In ka san
Eh, musuluncin nan shehunan ne.
gaskiya shi ne wallahi musulunci ake wallahi
Eh, nan idan ana magana addinin musulunci ai ba a magana wayannan. A nan wayannan ai in a ina nan wayannan idan ana magana musulunci ai ba a magana ƴan ɗariƙa.
gaskiya ba a magana
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
musulunci su kawai. Amin mala, Allah ya sauka.
Amin. To kun ji ba? To mu ma ga wani ƙaton da zai zo ya zauna yayi mana bayanin sallah ya ce istinbadin ta yi cikin Alƙur'ani, ma gan shi mu. Mu ma ga wanda zai zo yayi mana bayani yanda ake sallah ya ce istinbadi ya cikin Alƙur'ani. Ai ba wani istinbadi da zaka yi.
Assalamu
Kawai za jan aya zaka yi ka fassara, ba kai saka istinbadi mu karɓa ba. Assalamu alaikum.
alaikum salam Sheikh Malam Alkanawi.
Na'am, barka da ya gida, ya ibada, ya wajen.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ijtihadi.
Alhamdulillah, na'am, muna jin ka dan uwa.
Ana ta ƙoƙari, na ga har hulan kan ma ka manta yau.
To ai ni abin ne kana ji, ai ni abin ne idan na sa hular ai zafi sai ni hana ni ma yin karatun ma saboda zan yi gumi ne.
Hello?
Ka ji fa?
Lallai kuwa, lallai kuwa Malam Alkanawi.
Wai yana shela, wai yana shela, wai su je su istinbadin sallah cikin Alkur'ani.
Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai su istinbad
Wato ita sallah yanzu to shi kansa manzo Allah istinbadi yayi ko turo mala'ika aka ya gwada masa kaifiyan da abubuwa da lokaci da komai.
ah ni wallahi waɗannan mutanen kana ji,
Ba eh
ni wallahi na rasa wace irin ƙwaƙwalwa ce da su.
Wato Malam Alkanawi, abin da wato ka gane, wato shi dai wanda Allah ya shirya da shi kawai ya shirya da shi, wanda ya bata ya bata. Malam Alkanawi, akwai kullum bayanin da ake yi, ka gane abin da suka gagara fahimta su yan bidi'a da yan Qur'aniyun, Malam Alkanawi. Shine misali manzan Allah ya yi tafsirin Qur'ani gaba ɗaya ko bai manzan Allah ya yi tafsirin Qur'ani gaba ɗaya ta yaya? Abinda ta yanda aka yi manzan Allah ya yi tafsirin Qur'ani shine abin da sahabbai suke da buƙata ya musu bayani, manzan Allah ya musu bayaninsa. Abinda kuma tunda dama an saukar da Qur'ani ne da yaren Larabci, abu ne sananne a gurinsu, sai ya istiqra'in su akai ya tabbatar da su.
Kenan kaga duk abin da manzon Allah ya tabbatar da shi kaga ya zama addini, ko ba haka ba?
Akwai abubuwa ma na bayanin manzon Allah ma na ayoyin ma ƙarrama da baki. Suna nan birjik.
Eh, shine nake nufi ai. Ina nufin ai abu biyu ne.
Sannan akwai a aikace kuma.
Ai ina nufi a fannin tafsiri manzon Allah ya fassara Qur'ani gaba ɗaya.
Allah ya kyauta.
Bayan manzon Allah ya fassara Qur'ani gaba ɗaya ta wani hanya? Manufa na guraren da sahabbai suke da buƙata a musu bayani, je kan musu bayani, ga sunan gurare da yawa a Qur'ani. Guraren kuma da dai
A su ai sun ce ai manzon Allah bai, a'a su ai sun ce gaba ɗaya bai yi tafsirin ba. Bai yi bayani ba, kawai zuwa yayi, kawai nan ya karanto yayi gaba.
a shi to Allah ya ajiye
A su sun ce in kuma yayi bayani, ina bayanin da yayi?
kawai shikenan. Eh, to haka ne, tunda bayanin shine abu bayanin da yake kaga tunda ba su yarda da shi ba, gaskiya ne, gaskiya ne bai bayani ba. Shi kuma misali kaman kaga wancan ninka kwanaki da aka masa wani tambaya Qur'ani ga gara da ansa, yace ya Qur'ani na magana ne da masu hankali. Nace o kai kana da hankalin da sahabban manzon Allah ba su da shi kenan.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin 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 amin.
Eh, amma mu dai ba za mu karɓi istinbadin wani ƙato ba, ba wani ƙaton da zai zo ya ce wai istinbadi ne wai mu karɓa, ƙarya yake yi wallahi.
A to ina ne ina maganar istinbadi? Misali musamman yanzu misali sallah da Allah ya sauke ta wa manzon Allah, Allah ya ce ka tsaida sallah, aka turo masa mala'ika Jibrilu ya gwada masa misali shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turo masa mala'ika aka yi ya gwada masa yanda abin da ya da lokaci, kowace lokaci saboda muhimmancin tawazu ake gwada masa.
Istinbadi.
Kawai yau wani ya taso daga dutsen ma ko wani guri ya zo ya ce inda ya istinbadi. To kaga wannan maganar, wato Allah ne saka muku da alheri mala Alkanawi, gaskiya wannan tatabbuyi da kuke da bibiyan abubuwa, gaskiya mu babu abin da za mu ce muku da.
Amin amin khairan insha. Amin amin, mun gode dan uwa, mun gode, mun gode, afwan. Eh, to za mu ji ga wani nan istinbadi. To wani ƙato mu ya zo ya yi bayani ya ce istinbadin sa ne. Istinbadi, ai ba za ku yi wani istinbadi ba fa. Eh, ƴan Kala Kato ku ji da kyau, ƴan tatsi ne, ba wani istinbadin wani ƙato da za mu karɓa. Ba za ku yi mana wani bayanin Qur'ani ba, kun ce manzon Allah bai yi bayani.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Allah ƙara wa malam lafiya. Sunana Zahraddeen Haruna.
Na'am, sanna zuwa malam Zaharaddin.
Muna nan tare, muna ta saurara, muna ta bibiya, muna ta karuwa malam. Allah ƙara sabati akan wannan abun alkhairin da ake.
Amin amin, Allah ya sa mu dace. Amin.
Wato malam, abin da yake ta ƙara ɗaure min kai akan wannan harkai. Duk da kamar akwai wani malamin mu da yake cewa babu wata irin ɗariƙa wacce take ƙurarriya, wacce baki ɗaya abin nan ɗinta ba shi da wani dogon zango kamar wannan ɗariƙa.
Ta ƴan ƙala ƙato.
Malam, ita ta ƴan ƙalaƙata ba. Wai malam, abin da zai baka haushi ya baka mamaki, kamar yadda ka faɗa, wai zaka kore wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, sannan kuma kai ka tabbatar da kanka. Har ka zauna in ka janyo aya, wai ka ce ga ma'anarta, ga yanda take, ga yanda take, kuma kai ka ki ka yadda cewa ga yanda manzo Allah ya fassara. Wai a tambaye ka cewa ya ake kaza, wai sai ka ɗauko ka ce wai a'a, kai ka auna ta da hankalinka malam. Yanzu idan da a ce duka haka ake harkar nan malam, ta addinin ta kenan zai kasu? Kowa kenan yanda ya fahimci da fassare take haka zai fassara aya.
Haka zai yi, haka zai yi,
In ya janyo aya ya fassara ta kawai, kowa haka zai ɗauka malam.
kowa haka zai ɗauka. Kaga wani ma in ya fahimta nan, wani ma shi ma in ya istinbati sai ya ce cewa aqimus salata, ai ku tsayar da sallah ku daina yi, shi ma istinbati yayi.
To kaga malam, kaga kawai haka take, haka take, tunda kaga haka ta aqimu, kaga ai kama a tsaya kenan, aqimu a tsaya da larabci, kaga shikenan sai a aqimu kawai shikenan a daina yi.
To eh, kaga shi ma istinbadi yayi. Eh,
Kuma kaga to amma yanzu malam a ce a yi haƙuri, kowa ya kau da son zuciyarsa, ka kau da son zuciyarka in kau da tawa, dukan mu dawo fa in tanaza'atun fi shay'in fardu ila Allah wa rasuluhu. To ta yaya za mu gane cewa wannan ayi ga yanda take nufi?
kuma an ce war rasul,
Sannan waye ar-rasul ɗin nan?
an ce kuma war rasul.
To shine malam, waye ar-rasul ɗin nan? Kaga idan da har babu ar-rasul din, kaga da ba za a ce wa ba, da sai a bar shi kawai a ce kawai gashi ga yanda za a ce.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace,
To amma Allah ya ce wa kuma, amma kuma ya mu zo ko mu ta abubuwa abun nan. Allah dai ya sa mu dace malam.
Allah ya sa mu dace. Amin amin amin
Allah ya ƙara sabati, Allah ya ƙara ganar da mu addinin musulunci, ya ganar da mu gaskiya, ya kuma ba mu ikon binta.
amin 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 amin, Allah ya mana haka. To wannan dai saƙo ne, Wannan saƙo ne daga wani babban malami cikin 'yan tatsine. Kun ji? 'Yan tatsine, ku bazama ku nemi ilimi, ya ce ku yi istinbadin yanda ake sallah cikin Qur'ani. Mu ma ga wani katon da zai zo ya bayani ya ce ai istinbadi ya cikin Alƙur'ani. Tunda kuka ce manzo Allah bai bayani ba, ba wanda zai mana bayani fa. Eh, ba wanda zai mana bayani mu saurare shi. Wai ai ku je ku yi istinbadin yanda ake alwala. Kai, ni wallahi na rasa ba. Ni fa ban taɓa ganin da kiki ba irin ɗan Kala Kato. Kai ka ce manzo Allah bai yi bayani ba, sahabbai duk ba su bayani ba, ba wanda yi istinbadi, to kai wa yasa ka kai? Yan uwa fa ku gane fa, istinbati fa sai fa ka shiga ayar fa, wani bayani ne wanda zaka ƙara yi bayan ka ja ayar fa ka fassara fa. Wani abu ne fa zaka ƙara fahimtowa fa a cikin aya fa, shine fa istinbadi fa, bayanin ka ne. Kun ce manzo Allah bai yi bayani ba, ai kawai ja za ku yi ku fassara. Sannan kuma wai yanzu saboda rainin hankali ma, wai kaji ƴan Kala Kato yake gaya wai su je su yi istinbatin yanda ake sallah. To mu ma ga wani ƙaton da zai zo ya bayani ya ce istinbatin sa ne. Ai tunda kuka ƙi karɓar na Annabi Muhammadu ku, to ba ku isa ku zo mana da naku ba. Tunda kuka ƙi karɓar na sahabbai, ba ku isa ku kawo mana naku ba. Tunda kuka ƙi ku karɓi na tabi'ai, ba ku isa ku kawo mana naku ba. Ba wani istinbadi da za mu karɓa. Kawai ja ayar ka fassara, nuna inda ake sallah, sai ka nuna cikin ayar kuma ƙarara zaka nuna. Ba wani sai ka shiga can kayi bayani ka duk ba ma son wani bayani. Kun ce haka manzon Allah ya ka alƙur'anin, kuka ce bai yi bayani ba. In kuma yayi bayani, ku ka mana bayanin sa. Tunda babu bayanin sa, to ba wani ƙato da zai zo yayi bayani ya ce ga yanda ake alwala, ya ce ai istinbati yayi. Da malama suka yi istinbati cikin hadisi da alƙur'ani, suka ce farillan alwala guda bakwai ne, ba cewa kuka yi Kala Kato ba, cewa kuka yi duk waɗannan arna ne. Ai istinbadi ai suka yi suma, amma kuka kirawo su da arna, kuka ce waɗannan littattafan duk littattafan banza ne. Saboda kuma rainin hankali, wai yanzu wakilin ɗan gungu yake shela wai ku je ku yi istinbati. Wato yanzu ku kun ce babu, sannan ku yanzu ku zo mana da naku kuma wai mu saurare ku saboda kun raina mana hankali. Wai kaji su je su istinbadin yanda ake hajji. To ku asuwa a musulunci da har za mu karɓi bayanin wani soko, ku asuwa? Shi yasa na ce to wai ku wannan addinin naku babu magabata ne? A yanzu tsaya, yanzu istinbadin da wannan wakilin ɗan gungu yake cewa a je a yi na yanda ake sallah, bayan ku waye ya fara istinbadin yanda ake sallah to? Ko babu? Ko babu alƙur'anin ne a baya, su ba su istinbadi ba, sai ku yanzu ne za ku yi istinbadi ko? Shi yasa fa ni ban taɓa ganin da kiki ba wallahi irin ɗan Kala Kato. Wala ban taɓa ganin da kiki ba irin ɗan Kala Kato. Ina istinbadin na baya to? Farko ma waye ma ya ba ku yancin yin ma istinbadin a musulunci ku, bayan kun ce ku ba wanda yayi? Oh kai, Allah ya kyauta Allah. To kun ji fa, eh, ai ko zama muka yi da ku, ka ji da kyau wakilin ɗan gungu, ko zama muka yi da ku, ba wani soko da zai mana bayani ya ce istinbadi ya cikin alkur'ani. Kawai zurar zallar ayan muke so kawai ya ja ya fassara, kada ya ce ya fahimto wani abu. Tunda kun ce ba wata fahimta da annabi da sahabbai da kowa duk ba su faɗi wani abu na fahimta, na sharhi, na bayani na ayan ba, to wallahi kuma ba ku so ku ka mana ai mu saurare ku ba. Kawai faɗin Allah za ku ka mana, ba wani bayani da za ku ƙara yi. Shi yasa nace arna ne suka kawo muku hanyar, a maimakon ku yi bincike a kanta sai kuka ƙi, sai yanzu kuka yi zurfi a ciki, ruwa ya cin muku. Shine kuma yanzu wai kuke cewa wai ai ku je ku yi istinbadin yanda ake sallah. Bayanin ku kenan fa, ku je ku yi istinbadin yanda ake alwala, bayanin ku fa kenan.
Ku je ku yi istinbadin yanda ake yin hajji. Istinbadi bayanin ku fa kenan fa. Ku da kuka ce ba a yi bayani ba. Sannan malaman da suka yi bayani suka ce farillan alwala guda kaza ne, sun yi istinbadi cikin Qur'ani, kuka ce dukkanin wannan Kala Kato ne, arnanci ne. Sannan kuma saboda ku so wannan so, saboda ku gidadawa ne, so kwaye, kuma wai yanzu ku zo ku ce wai ai za ku je ku yi istinbadi. To mu ba za mu karɓi istinbadin kowa ba. Babu istinbadin wani ƙato da za mu karɓa, babu istinbadi kawai. Mu kawai zancen Allah muke da buƙata, ba wani istinbadi, ba wani ƙarin bayani. Allah ban taɓa ganin da kiki ba irin ɗan Kala Kato haka. To ga wani nan yayi kira kuma ban sani ba ko shi ma ɗan tatsinan ne. Sai dai su ta zagi na, amma ba za su iya su kira ba. Allah duk wanda ya kira daka shi zan yi, ba za ku iya ku kira ba. Sai dai ku ta zagi a comment. Wannan ne kuma ya nuna addinin ƙarya kuke. Tunda idan addinin gaskiya kuke ku bugo mana. Ai Alkanawi ne, ina zaune. Wannan ke nuna ku karan kanku kun san akan bata kuke, ba za ku iya kare kuma wannan batan ba. Ga wani nan kuma shi yayi kira, ina kiransa yana wannan. Allah ya kyauta, zan tashi. Istinbadi kai. Wallahi sun matalla wayannan mutanen akwai rainin hankali. Istinbadi. To kai kai. Ai ba wanda zai mana istinbadi, ai mu saurare shi, ba wani bayani fa. Ba wani bayani da wani zai zo yi mana bayani. Babu wani istinbadi. Shi yasa ake ce muku Kala Kato ai. Shi yasa ake ce muku Kala Kato. Kun ce ba wani bayani da annabi yayi. Sannan ku kuma yanzu kai yanzu kana sanarwa ku je ku yi ilimi ku zo mana da bayanin ku. Ai ba bayanin wanda za mu karɓa mu. Ko? Yanzu ku je ku yi ilimi nan ku zo mana da bayanin ku, shine ai istinbadin ai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana? Istinbadi. Na'am? Yawa to dan uwa muna jin ka. To Allah ya saka da alkhairi. Amin amin, kai ba Allah ya saka ba. Amin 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 amin. Amin, mun gode. To kun ji jama'a fa, yana gaya wa ƴan uwansa ƴan ƙalaƙato su je su yi istinbadin yanda ake sallah cikin Qur'ani. Ai ba wani bayanin wani ƙato da za mu karɓa mu, ko zama fa akai fa. Ba wani ƙato da zai mana bayani, kawai aya zaka ja ka fassara ka nuna wajen. Wajhul istidlal zaka nuna kawai. In ka ce kaza ko ana kaza to ga yanda Allah ya faɗi, duk wani bayanin ka ba za mu karɓa ba. Ai ka ce manzo Allah bai yi bayani ba. To mu yaranka ne da zaka zauna kai mana bayani? Ka ce manzo Allah bai yi tafsirin Alqur'ani ba. Mu yaranka ne da zaka zauna har kai istinbadi ma? Kai. Shi yasa wallahi nace ni ban taba ganin daƙiƙi irin dan ƙalaƙato ba wallahi. Ka ce annabi bai yi bayani ba, kai yanzu kana cewa wai aje ayi istinbadi. Jama'a fa mu fa fahimta fa istinbadi fa sai fa ka shiga kayi nutso, kayi can kayi can kayi can, kuma istinbadin naku ma fa zai iya shan bamban fa. Wancan yayi wani bayani daban, wancan yayi wani bayani daban, kaga addinin ya koma wasa kenan. Kai da kai istinbadi kaza ka gano, shi ma wannan da yayi istinbadi kaza ya gano, shi ma wancan da yayi istinbadin kaza ya gano. Kaga addinin ya koma wasan yara fa kenan. Sannan ma waye ma ya sa ku ku istinbadi to? Da kai yanzu kake cewa Qur'ani zalla kai da shi, waye ya sa ka kai istinbadin? Kun ce manzo Allah bai yi bayani ba.
Bai yi sharhi ba, bai yi tafsirin Qur'ani ba. Kai kuma yanzu kana cewa wani ya je yayi istinbadi wai yanda ake sallah, wai yayi istinbadi yanda ake alwala. Malaman kuma da suka yi istinbadi suka ce farillan alwala guda kaza ne, kuka ce ƙarya kuke, kuka ce musu kafirai, kuka ce musu Kala Kato, kuka zage su, kuka ci musu mutunci. Sai kuma yanzu wai kuke cewa da mabiyanku wai su je su. Shi yasa nace asali arna ne suka kawo muku hanyar. A maimakon ku karɓa, ku san meye implication ɗin da ke cikin hanyar, ku san menene aƙiba na hanyar, wani guri za ta ɓullar da ku, duk ba ku yi ba. Kawai sai kuka karɓa sabo turken wawa, kuka yi nisa, kuka kora bayanin manzon Allah, kuka kora bayanin kowa, kuka ce duk ba a yi bayani ba. Sai yanzu kuma kai kake cewa wai aje a yi ilimin da za a zo a ringa mana bayanin Qur'ani. Ai ba ku isa ku yi bayani ba ai, tunda kun kora na kowa, kuma babu wani soko da za a zauna da shi ya zo mana da wani bayani ya ce wai istinbadi ya cikin Alƙur'ani mai yadda. Ai ba wani bayani da za ka yi, ba wani istinbadi da za ka yi, kawai ja aya ka fassara ka nuna wajen. In ba mu ga wajen ka ɗau hannunmu ka sa mu akan lafazin wajen ba, duk wani bayani da za ka yi kawai mu ba mu karɓa ba. Allah na tuba, banda ma ɗan Kala Kato da ƙiƙi ne soko dukka kora bayanin kowa, wai ka ce kai yanzu kai za ka yi mana bayani, kai awa, kai awa, wai za ka yi istinbadi. Istinbadi shari'i fa, ka ce ka shiga kaza, ka gano kaza, ka fito da kaza, kazan nan kuma fa da ka fito da shi fa ba a zahiri ai yake ba fa, ba a zahiri ai yake ba fa, kuma ba kowa ne yake kallon abin nan ba a cikin ayar fa, saboda abin a ƙarƙashi yake fa, shine istinbadin fa. Kai, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.